Sufi Ismaila Birnin Yaro shi bai taɓa yin aure ba har ya koma ga Allah. Wanda in ya shiga Kaulaha, Madinatu Kaulaha, a saman nan na masallaci, shi wajen zamansa kenan. Shi ba zama gidan kowa sai akan masallaci. Kuma in ya shiga halwa yana yin wata 7 bai fito ba, yana yin shekara bai fito ba. In ya fito to insha Allah zai fara, zai tafi wajen manzo Allah. In ya je wajen manzo Allah zai dawo wajen Shehu Tijjani. In ya dawo wajen Shehu Tijjani zai zo wajen Shehu Ibrahim. In ya zo wajen Shehu Ibrahim shikenan sai ya dawo Najeriya, sai ya sake shiga halwa sai wata shekara.
Magana abincinsa.
Ai an sha jefa mara abincin ma su zo su ga kayansu. To wata rana ya gaya min wani abu, ba ni kaɗai ba.
Kuma haɗu kenan.
A mun haɗu. Mun tafi ziyararsa har da sakataren alhazai. Lokacin sakataren alhazai yana Zaria.
Abubakar Ahmad.
Abubakar sakataren alhazai wancan, ba Hamma ba. Kan masallacin kan kwana kenan. Me suke ce ma? Eh, sakataren surikin Mala Aliyu Gwarando ne. Shi lokacin yana Zaria. Da muka tafi ziyararsa sai ya ce muna haɗa Salatul Fati da yawa mu bayar. Da muka zo magariba ta yi bai fito ba, baya fita sai da daddare. Sai ya ce to a yi mana abinci a kawo mana. Aka yi abinci aka kawo muka ci. Sai ce a ɗauko kwanon abincin a kai masa ya gani. Aka kai ga mun cinye, ya ce ba mu ƙoshi ba sai an ƙara. Aka kawo sai da muka ci, ya ce a ɗauko a kawo, aka ɗauko a kawo, ya ce to a shigo yanzu. Aka ce mutanen Jos, sai muka tashi muka shiga. Sai ya ce abin mamaki da muka gaida sa da shi yana kashin gida haka da fitila na kwai a gefensa. Sai shi sakataren alhazai sai ya ce to ai su ma yan Jos ne, saboda haka kawai suka shiga cikin karabkan muka shiga. Eh, sai muka ba da Salatul Fati hadiya yana kashin gide. Sai ya ce na yi alkawari, ai ina faɗan irin abin da ake samu wajen mazajen ne. Sai ya ce akwai wani bayarbe da ya yi halwa ya yi Salatul Fati don ya ga manzo Allah, sai bai ga manzo Allah ba. Ana nan, ana nan, sai Shehu Ibrahim ya sauka a Ibadan. Sai wannan bayarben sai ya zo sai ya ɗauko, sai ya ce shehi ga hadiyar Salatul Fatihinsa. Shehu Jani ya ce to Allah ya karɓa. Shehu Ibrahim ya ce to Allah ya karɓa. Bayan wani lokaci sai Shehu Ibrahim ya ce masa, ya ce ina wanda ya kawo hadiyar salatin nan? Shi kuma fita ya tafi. Sai shi Sufi Ismail ya ce ka san Shehu Ibrahim in ya ce yana neman mutum duk inda kake a duniya sai an ɗauko ka. Duk inda kake a duniya sai an kawo ka.
Ruhani ne za ta kawo.
Ko ma waye dai sai an kawo ka saboda ƙarfin nemansa. Sai gashi nan can ko sai gashi nan an kawo wannan bayar. Sai ya ce in kun gamu da Shehu Ibrahim, in kun gamu da manzo Allah yau da daddare ka ce ina gaida shi. A ranar ya ga Annabi Muhammadu. Saboda kofan da ya bin ba zai iya budewa ba, to ya biyo ta kofan da za a buɗe masa. Ya gama.